Jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. A Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta dakatar da sake gudanar da zaɓukan da ake yi a mazaɓu 20 na musamman a ƙasar. Za ku cewa kuma Rasha ta sanar da sake ƙaddamar da wani sabon shirinta na ƙarfafa alaƙarta da wasu ƙasashen yankin Sahel da ma nahiyar Afirka gabaki ɗaya. A Burkina Faso kuma, babban hafsan sojan ƙasar a wata sanarwa da ya fitar ya nemi jama'a su kwantar da hankalinsu biyo bayan fashe-fashe da aka ji a babban birnin ƙasar. Sai ku jayar zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musamman da Najeriya, inda rahotanni daga jihar Katsina suke bayyana cewa wasu 'yan ta'adda a wani harin kwantar bauna sun kama mata kusan 52 da suka je rakiya amarya daga unguwar Murjiya kenan da ke ƙaramar hukumar Sabuwa, yankin da ke fuskantar harare, yayin da 'yan ta'addan suka yi wa tawagar kwantar bauna a kewayen Gamji. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce bai bayar da tabbacin adadin waɗanda aka sace, sai dai wani mazaunin garin Damari wanda ya bayyana sunansa da Ibrahim ya ce motar tana ɗauke da mata kusan 50. Wasu daga cikin matan sun tsere, amma 53 daga cikinsu, har da amaryar da aka kawo daga Sabuwa, 'yan ta'addan sun yi awon gaba da su. Muna dai Najeriya, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta dakatar da sake gudanar da zaɓukan da ake yi a mazaɓu 20 na musamman na jihohin Enugu, Akwa Ibom da kuma Kano. Ta ce hakan ya faru ne saboda tashe-tashe hankula, rashin bin ka'ida da kuma sace jami'an zaɓe. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'u Sam Olumekun ya fitar a jiya Asabar a Abuja. Mazaɓar da abin ya shafa a cewar jami'in sun haɗa ko mazaɓin da lamarin ya shafa a cewar jami'in sun haɗa da mazaɓar tarayya ta Ikono da ke Ini a Akwa Ibom, akwai mazaɓar jihar Enugu ta Kudu ta ɗaya a jihar Enugu kenan, da Kunci Tsanyawa a Kano kenan. A jamhuriyar Nijar, wata tawaga daga majalisar soji ta isa Benghazi a ƙasar Libya a farkon wannan makon. Tawagar da ta ƙunshi Bakary Yaou Sangare, ministan diplomasiya, da Mohamed Tumba, ministan tsaron cikin gida da kuma shugaban hukumar leƙen asiri ta Nijar. Tawagar ta mayar da hankali ne a hukumance kan haɗin gwiwar tsaro, kamar yadda aka nuna a cikin wata 'yar gajeriyar sanarwa da rundunar sojan Libya ta fitar. Ƙarfafa dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu wani aiki ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan tsaron ƙasar Rasha Yunus Bek Yevkurov. Shugaba Putin ya ƙudiri aniyar ƙarfafa tsaro da diplomasiya a yankin Sahel. Kwanan nan ya kirkiro da wata runduna da aka yi suna Rundunar Afirka don maye gurbin Wagner, kuma ya tsara kasancewar Rasha a wannan yankin na dindindin. A Burkina Faso, babban hafsan sojan ƙasar a wata sanarwa da ya fitar ya nemi jama'a su kwantar da hankulansu biyo bayan wasu fashe-fashe da aka ji sakamakon wata gobara da ta tashi a rumbun aje makamai da ke Yimdi a ƙasar ta Burkina Faso. Ganin ta yadda jita-jita ya yaɗa a ƙasar, musamman a shafukan sada zumunta, takanas bayan 'yan sa'o'i kaɗan babban hafsan sojan ƙasar ya ba da cikakken bayani a cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai. Gobara ce ta tashi a wani rumbun aje harsasai da ke wannan yanki na Yimdi, a cewar babban hafsan sojan ƙasar. A Chadi, an rantsar da wakilan majalisar kundin tsarin mulki ƙarƙashin shugabancin Jean Bernard Padaré. Sun saɓi rantsuwar kama aiki bisa gaskiya da adalci a wannan biki da aka shirya a Amdjarass a gaban Muhammad Idris Deby Itno, shugaban ƙasar.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob ya rasu da sanyin safiyar Lahadi a wani asibiti a birnin Windhoek, inda yake jinya bayan ya yi fama da cutar daji. Fadar shugaban ƙasar ta sanar da rasuwarsa a wani saƙo da aka wallafa a dandalin sada zumunta na X. A Senegal, 'yan sa'o'i bayan jawabin shugaban ƙasar Macky Sall na ɗage zaɓen ƙasar na ranar 25 ga watan Fabrairu, wanda da dama daga cikin 'yan siyasa suka so mu bayyana damuwa, Sakataren janar na gwamnatin ƙasar Abdullatif Coulibaly, wanda ya sanar da murabus ɗinsa jim kaɗan bayan wannan sanarwa daga shugaban ƙasar, ya yi Abdullatif Coulibaly, tsohon ɗan jarida kuma makusanci ga ɗaya daga cikin alƙalai da ake zargi da rashawa a ƙasar ta Senegal, ya bayyana cewa aje wannan mukami da gare shi tamkar samun 'yancin kai da kuma ba shi damar faɗar albarkacin bakinsa ne a wannan lokaci. A ƙarshe yana mai cewa zai samu damar kare ra'ayinsa na siyasa. Makonni 2 gabanin taron kolin shugabannin ƙungiyar Tarayyar Afirka karo na 37 da aka shirya gudanarwa a ranakun 17 da 18 ga watan Fabrairu a Addis Ababa, shugabannin ƙasashe ƙarƙashin ƙungiyar sun Sun kasa tantance wanda zai jagoranci wannan ƙungiya a wannan shekara. Wannan lamari dai ba a taɓa ganin irinsa ba, in ji wani jami'in diplomasiya na Afirka. Yana magana ba tare da bayyana sunansa ba kafin ya ce babu wanda zai iya tantance ko kuma sanin wanda zai jagoranci wannan ƙungiya makonni 3 gabanin taron shugabannin ƙasashen. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a, barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Majalisar Ɗinkin Duniya da ma'aikatanta mun dukufa wajen gudanar da ayyukan agaji a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da yankin da ke da kewaye da manyan tafkuna, wato Great Lakes ko Grand Lakes. Ina fatan sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da mu. Abu muhimmi shine tallafawa al'ummar Congo, saboda sun sha wahala tsawon shekaru. Kowa ya zaci cewa tare da canjin gwamnati da aka samu za a samu sauƙi. Don haka ba za mu yi watsi da su ba.
Babu batun kawar da ido game da wasu kurakuran gwamnatin Kabila a matsayinsa na magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya saboda irin matsalolin da al'umma suka shiga a sassa daban-daban na ƙasar Congo. Wannan na zuwa ne kuwa a tsakiyar shekara ta 1998. Kofi Annan, duk da cewa yana fuskantar ƙin yarda daga shugaban Congo game da binciken da Majalisar Ɗinkin Duniya ke son gudanarwa a cikin 'yanci ba tare da yi musu katsalandan ba. Majalisar Ɗinkin Duniya na son a baiwa jami'anta damar bincike game da zargin aikata laifukan yaƙi ne a lokacin da Laurent Desire Kabila ke yaƙin gwagwarmaya na neman kawar da shugaban Mobutu daga karagar mulki. Ga dai kalaman Kofi Annan kan hakan.
Ina kyautata zaton cewa zuwa yanzu mun yi abin da ya dace saboda mun nuna haƙuri. Muna ƙoƙari don gano gaskiyan abin da ya faru, waye ke da alhakin aikata kisan, kuma saboda waɗannan dalilai ba za mu gaza ba. Saboda haka za mu ci gaba da gudanar da bincike, ko da kuwa a wajen ƙasar ne, domin cimma muradunmu.
Ci gaban shirinmu ne a game da tarihin rayuwar Kofi Annan, magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke bin diddigin rigingimu iri daban-daban a sassan duniya. A wannan karo muna a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, shekara ɗaya kenan bayan naɗa shi a matsayin magatakardar majalisar. Bayan an mayar da shi saniyar ware, sannan ga matsakaimi da 'yan tawayen da tsaffin ƙasashe abokan ƙawancensa irin su Uganda da Rwanda suka tura masa a wajen Majalisar Ɗinkin Duniya da ke buƙatar samun damar kaiwa ga wasu yankunan ƙasar don gudanar da bincike akan kisan kiyashin da ake zargi ya yi sanadiyar rayukan dubban mutane, wasu kuma suka ɓata. Lamuran da suka faru a lokacin tawayen neman kawar da mulki da Laurent Desire Kabila ya jagoranta. Shugaban ya fahimci cewa dole ne fa ya yi wani haɓɓasa game da waɗannan zarge-zarge. Baya ga tattaunawar neman mafita da ake yi a yankin, shugaban na Congo ya ƙaddamar da wani yunkuri na diflomasiyya da nufin faɗakar da ƙasashen duniya katsalandan da wasu ƙasashe makota ke masa. Ko baya ga fushi da kuma sukar da yake yi wa magabatan birnin Paris lokacin gwagwarmayar tawayensa na neman iko shekara ɗaya da ta gabata, da shigar da ƙara da aka yi a gaban kotuna dangane da zarge-zargen cin zarafi da kuma tauye haƙƙoƙin bil'adama a ƙasar Congo. A watan Nuwamba 1998, sai ga shugaba Kabila a taron Faransa da ƙasashen Afirka, wanda a bana ake gudanar da shi a gidan ajiye kayayyakin tarihi na Louvre da ke Paris.
Vous l'avez noté, Luc Lemonnier, bien que parlant très bien français.
Kamar yadda kuka lura, Mr. Luc Monnier, duk da cewa yana jin yaren Faransanci kuma yana cewa ba haka ba ne. Mun lura cewa a yau Laurent Desire Kabila, shugaban Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, baya halartar taron shugabanni, ya tafi ƙasar Belgium. Kasancewarsa a birnin Brussels, ya yi wata takaitacciyar hira da wakiliyarmu Anne Marie Moralien, hirar da a cikinsa ya bayyana dalilansa na zuwa Turai.
La conférence franco-africaine.
Wannan taro na Faransa da ƙasashen Afirka haɗuwa ce da muke da kyakkyawan fata a game da ita. Dama ce domin a ji muryar Congo, ƙasar da yanzu haka wasu dakarun ƙasashen waje ke mamaye da sassanta. Dakarun ƙasashen waje sun mamaye yankin wata ƙasa mai cikakken 'yanci, Kowa ya sani lokacin da aka mamaye ƙasar Kuwaiti ɗimbin sojoji ne aka kai domin korar 'yan mamaya. To sai dai a namu ɓangare ba wanda ya kula da mu. Wannan alama ce ta nuna bambanci.
Laurent Desire Kabila ya buƙaci ganawa da shugaba Jacques Chirac, amma fadar Elysee bata bayar da amincewarta ba. Saɓanin haka, Kabila ya gana da ministan harkokin waje Hubert Vedrine, inda ya yi kira ga Faransa da ta ƙara kyautata hulɗarta da ƙasar shi ta Congo.
La France ne bouge pas assez.
Faransa ba ta yin abin da ya kamata, kuma cikin gaggawa ina fatan al'amura za su kyautata a tsakaninmu. Kuma yana da kyau Faransa da sauran manyan ƙasashen duniya su yi magana domin a mutunta ka'idojin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shata irin na zamantakewa a tsakanin ƙasa da ƙasa.
Nations Unies.
Ana iya cewa shugaban na Congo a yanzu na neman abokan ƙawance ne daga ko'ina a sassan duniya, saboda a fannin soji yana da matsaloli masu tarin yawa, yayin da a fannin ayyukan jinkai kuwa abubuwa sun dagule baki ɗaya. Kuma tuni wata ƙungiyar agaji ta bayyana cewa an tafka kisan gilla. Kashe-kashen da ake yi ta hanyar amfani da wukake da adduna, kuma sam ba a nuna bambanci tsakanin ƙananan yara, mata da mazaje. Waɗannan kashe-kashe na faruwa ne a gabashin ƙasar, yankin da ke ƙarƙashin dakarun ƙasar Uganda. Yanzu haka mulkin shugaba Kabila na tangal-tangal bayan ya kifar da shugaba Mobutu. Babban ƙalubalen da yake fuskanta shine sabon tawaye. Duk da cewa gwamnatinsa na samun tallafin ƙasashen Angola, Namibia da kuma Zimbabwe, yayin da 'yan tawayen ke samun taimakon ƙasashen Uganda da Rwanda. Tabbas wannan babbar matsala ce. A watan Agustan da ya gabata, dukkan ɓangarorin da ke cikin wannan rikici sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Lusaka na Zambia. Amma har yanzu faɗan bai tsaya ba. Bangarorin na zargin juna da karya yarjejeniya. Wannan na zuwa ne a lokacin da shugaba Kabila ke ziyara a birnin New York tare da shugabannin ƙasashe shida na yankin don samo mafita ga wannan rikici. Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudanar da wani taron gaggawa ya yi alƙawarin tura dakarun wanzar da zaman lafiya 5,500. Dole a gaggauta saboda kawo yanzu an kashe mutane sama da 1,300 kisa irin na gilla.
Taron Faransa da ƙasashen Afirka zai saurare shi tare da ƙoƙarin shiga tsakani don tsagaita wuta. 'Yan kwanaki bayan haka an daddale yarjejeniya a birnin Lusaka na Zambia. Tsagaita wutar dai ta zama wacce ake ɗar da ita a birnin Kinshasa da sauran sassa na ƙasar. Saboda tana da